Chérie Maryam baby Nas.
Ka gama kaca-kaca da ɗan ƙuda, kuma yanzu ka dawo kana riƙon ƙwarya da ƙafarsa.
G-Fresh kayi a banza, an ga Baby Nice da Hassan Makeup a hotel. Ɗan baban Gawuna ya fasa ƙwai, ɗan ƙuda ya kai malami gun Sanata Barau. To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa yaƙin da yake ga 'yan daudu ya yi a banza, saboda a halin yanzu an ga Baby Nice gurin Hassan Makeup a hotel a Kano. Lallai a 'yan kwanakin nan rikici ya ɓarke tun da Hassan Makeup ya shigo jihar Kano, inda su G-Fresh da Murja suka fara ƙoƙarin yadda za su yi su ɓata shi a idon duniya. Inda G-Fresh ya ce yanzu haka ya kafa ƙungiya na yaƙi da 'yan daudu, har ya je su yi bulala, domin ya ce duk inda ya kama ɗan daudu sai ya daka shi. Sannan kuma da sauran mai matsaloli da aka yi ta samu. To sai dai kuma ana cewa wai ana gini ƙasa na cinyewa, wato budurwan G-Fresh ta je ta har hotel ɗin Hassan Makeup ta gaishe shi. Wanda hakan ya sa mutane suka ce to lallai ya kamata G-Fresh ya fara gyara gida kafin ya zo ce zai gyara waje. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wai an ce na yi munafurcin ka. Sai zagi na ake yi. To akwai me ma na yi maka? Ai ni da kai sai Allah ko? Hmm?
I love you, baby.
Ba wanda ya isa ya shiga tsakaninmu. Idan na yi abu akan G-Fresh, wallahi mutum ya zaƙe wa kansa to.
Duk soki burutsu ne. Ina zuwa bari Za su ci ubansu.
To shi zai ji kunya. Soki burutsu.
A'a, za su ci ubansu, wanne da su.
Soki a'a.
Za su ci ubansu. A'a, ai ba ke zan taɓa ba.
Au, na ta duka na za.
Ai za su ci ubansu. Kin gane? Kin gane? Za su ci ubansu ne.
San dai duk inda kake, duk inda nake, ba a isa a ɓata ka ina wurin ba ko? Ka san da wannan? Ka taɓa jin labarin na ɓata ka a wani wurin ko na zage ka? To ƙarya ne, ba na cikin an ce na ce. Aha.
Say no to su Malam Rabi mai kan doya. Say no to su Malam Rabi mai kan doya. Say no. Duk inda na ga ɗan daudu, wallahi tallahi na mai ciki shida.
In dai ka tabbatar kai ɗan daudi ne aka ganka.
Ciki shida. Ciki A'a, A duk ɗan daudin da yake jin da wannan, wallahi ya bari mu haɗu.
Ciki bakwai. Ai shida yayi kaɗan. Shida yayi kaɗan. Gaskiya ya bari.
Ya bari mu, in ba yana jibga mutum a kawo, Allah ya tsine mu.
Dukan ma ni ma ni ma ka ajiyan bula.
Billahi
Wa zan gani? Kihula! Ma chérie Maryam baby Nas. La ila. Lale. Shegiya. Wannan da muka faɗa ita kuɗin da na samu, wannan da muka faɗa kuɗin da na samu. Shegiya mai farin jini. A mai farin jini. Me ya fuka wannan? Da. Na ga.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine faɗan baban Gawuna ya fasa ƙwan wani malami, inda aka ga malamin an kai shi gurin Sanata Barau an mai alheri, kuma ɗan ƙuda shine ya kai shi. Wannan malami dai a jihar Kano yake, sannan kuma ana jin kwanaki yana ta caccakar ɗan ƙuda kan abin da ɗan ƙuda yake yi baya kyautawa. Da sauran wasu maganganu dai da aka yi ta yi wanda malamin ya ta kushe 'yan wasan Hausa da sauransu. To sai dai kuma kwatsam ga faifan bidiyon ɗan baban Gawuna ya ce lalle ya ga wannan ɗan ƙuda ya ɗauki wannan malami ya kashe gun Sanata Barau an mai alheri, wanda hakan ne ya saka ɗan ƙuda ya fito da kuma baban Gawuna suka bayyana wa duniya halin da ake ciki. To lalle wannan abu ya ba mutane mamaki, ganin cewa malamai su ya kamata su tsaya suna kare haƙƙin al'umma da kuma gaya wa mutane gaskiya. To sai dai kuma halin yanzu fa sun koma malum malum. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Allah ka kiyashe mu aikin da na sani. Yanzu menene amfanin wannan? Ka gama kaca-kaca da ɗan ƙuda, kuma yanzu ka dawo kana riƙon ƙwarya da ƙafarsa wai ya taimaka ya kai ka gurin mai gidansa. To gashi yanzu shi ya taimaka ya kai ka, ka ja kaya. Ya taimaka ya kai ka ya ɗosana ka alheri. Yanzu menene amfanin irin wannan aiki na da na sani a rayuwa? Menene ribar ka? Shi yasa aka ce Allah ka kauda mu da aikin da na sani. Allah ka kiyashe mu da amai da shanyewa. Yanzu muna ji mu ji me zaka ci. A yanzu na ga ɗan ƙuda yayi posting na wannan abun wanda yake na kalla na daɗe ina dariya. Domin ko yau rafin Barau Maliya ya cinye mala. A kada ku manta wannan mutumin wanda a kwanaki da siga da ligga ta malinta ya hau mambari ya yi cin zarafi da cin mutunci da maganganu iri akan wato ɗan ƙuda Kabo da shi da mai gidansa Deputy Senate President.
Wato Barau Jibrin Maliya a ya kaca-kaca ya taɓa Barau ya kaza, wanda wannan lokacin mutane suka yi ta fitowa suna mai da raddi. Ni kuma a wannan lokacin abin da ya na yaƙini da shi, ko in ce na yarda da shi, shine yawanci akwai mutanen da suke fakewa da wata riga su shiga wata siffa su ci mutuncin masu mutunci, su taɓa darajar masu daraja domin me? Su samu shiga. To ɗaya daga cikin wayannan mutanen, ko kana so ko baka so, wannan mutumin yana ciki, wanda yake kowa ya riga ya ga yadda yake tashin jijiyar wuya wajen cin zarafi da cin mutunci na wato ainihin Deputy Senate President mai girma Barau Jibrin Maliya. Duk irin ayyukan alkhairi da ayyukan arziki da ayyuka na mutunci da Barau yake yi, caye Barau ba abin da yayi, Barau ba abin alfahari ba ne ga mutanen yankinsa. Yake gaya wa ɗan ƙuda a wancan lokacin yayi cin mutunci, yayi cin zarafi, wanda har yanzu mutane suna da bidiyon, wanda yake wasu mutanen suka yi ta jin daɗi suna nishaɗi. Amma ni tun a lokacin na san neman na koko yake yi, neman shiga yake. To yanzu ku kalli wannan bidiyo ku ga yadda ya litsim a gaban Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Maliya ba jira sai ɗiba. Ka duba ka ga su akara makallahu yanda aka tattara riga aka zauna. Kana kallon wannan mutumin ka san mutum ne cikakken ɗan son zuciya, mutum ne makwaɗaici. Domin kuwa me? Kana kallon irin zaman rukubar da ya a nan gurin, ya yi zuru-zuru da ido. Yanzu ni babban abin da nake jira, ina jira a ji wa'azinsa na gaba me zai yi. So haka abin fa yake. Duk masu zagin APC nan da ka gani, ba suna zagin APC ne don ta gaza wani abu ba, suna zagin APC ne don ba su da kusanci da ita. Suna zagin APC ne don ba sa iya su je su ofis ɗin wani. To yanzu wannan mutumin ina mai tabbatar muku da cewa an sa wa bakinsa kwaɗo. To haka ba siyasa take. Yawanci mu da muke kan ra'ayi na gwagwarmaya, wallahi mun fi wayannan, saboda ra'ayin mu muke. Su kuma wayannan dama yi suke ƙarfi da yaji su building na wani ɓatanci wanda za su zo su ci abinci da shi. So da haka shi ma wannan ku jira ku ga menene next posting ɗinsa, me kuma zai ce. Wala Allah in ya tofa albarkacin bakinsa sai mu zo mu yi. Ba ruwanmu da wai ko ka shigo jam'iyyar mu ko ka dawo cikin layin mu. Dole cin mutuncin da kai wa jam'iyyar mu, dole cin zarafin da kai wa jam'iyyar mu, muddin muna cikin wannan jam'iyyar, wallahi sai ka biya bashin wannan gabar. Na rantsi da Allah sai ka biya bashin wannan gabar. Ai akwai rigima cikin gida har gaban abada, akwai rigima cikin gida. Shi yasa idan za ka yi siyasa, kawai ka yi siyasa. Shi dama ɗan siyasa ba kunya ce da shi ba. Yau kana wannan jam'iyyar, gobe za ka iya cewa ka koma waccan. Amma ba za ka fake da wata siga ta gwagwarmaya ko siga ta mutane malamai masu daraja da mutunci, yadda muke girmama malamai da daraja su. Kawai wani ya je ya hau mambari ya zo shi a siga ta wai malanta, ya dinga amfani da wannan sigar yana neman kuɗi da ita, yana neman na koko. Ba haka ake ba. Wallahi kuna cutar da addinin musulunci, wallahi kuna cutar da malamai, wallahi kuna cin zarafin malanta. Allah ya sa mu dace.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa G-Fresh ya yi a banza faɗansu da Hassan Makeup saboda an ga Baby Nice da Hassan Makeup a hotel inda ta je gaishe shi lokacin da ya zo Kano. Lalle dai Hassan Makeup ya kafa rekod saboda ko a yanzu ya da kaya ba da ruwa, saboda ya haɗa 'yan matan TikTok, 'yan matan Kannywood gaba ɗaya a ɗakinsa wanda suka je suka masa gaisuwan ban gajiya. Kana kuma kun ji cewa ɗan baban Gawuna ya fasa ƙwai inda ɗan ƙuda ya kai wani malami aka yi masa walfaya a gurin Sanata Barau. Wanda aka ne saka ɗan baban Gawuna ya fito yi wa wannan malami wankin babban bargo kan yadda yake zagin ɗan ƙuda a kwanakin baya, to kuma gashi ɗan ƙuda ya sa an mai alheri da sauran maganganu dai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.